Barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon shirin mu na zauren Sheikh Ado Muhammad Baro. Shirin da ya saba zuwa muku a wannan kafa ta Progress FM mita 90.3. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum nake jagorantar gabatar da wannan shiri. A yau ma malam ya kimtsa, gashi nan kuma ya zauna domin ɗorawa akan inda muka tsaya a cikin wannan shiri mai albarka da muke gabatarwa. Akan makallahu, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To kamar yadda aka saba, mukan ba da wasu 'yan dakika da zarar mun buɗe malami mana matashiya, inda muke sauraron kalamai na ilimi, na hikima da shawarwari nagartattu wanda zai gyara mana rayuwar mu duniya da lahira. Akan makallahu, shirin na yau da mu za mu buɗe.
To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To abin da za mu buɗe shirin da shi, Malam Bakar, mun saba jan hankali iri daban-daban a wannan kafa mai albarka. Abin da za mu buɗe shirin da shi shi ne kan harkar da ta shafi zaɓuɓɓuka da za a yi a sati mai zuwa Allah, da kuma jan hankali da 'yan siyasa da mu karan kanmu talakawa da kuma yara mabiya waɗanda suke bibiyar siyasa. Dukkan jan hankalin da za mu musu shi ne, wato harkar zaman lafiya ta fi komai. Wallahi mutane su zauna lafiya ya fi komai jin daɗi. Ana cewa wai zaman lafiya ya fi ɗan sarki ko?
Ya fi zama ɗan sarki.
Ya fi zama ɗan sarki. To kusan ma za mu iya cewa ai ya fi zama sarki ma, ɗan sarkin ma in ba lafiya babu shi. Allah tabaraka wa ta'ala ya halicce mu domin mu zauna lafiya. Idan ka kalli abubuwa yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake yin su, za ka ga cewa matakan da manzo Allah yake ba wa muhimmanci na zaman lafiya. Ayoyi a cikin Alƙur'ani sun zo da yawa wanda suke nuna zaman lafiya, wato in babu zaman lafiya babu abin da zai iya yiwuwa. Ubangiji ya ce ya sa baladan amina, wanda ya ce allazi at'amahum min ju'in, sai ya ce wa amanahum. Kaga duk dai ayoyi da yawa waɗanda suka zo suke nuna muhimmancin zaman lafiya. To kada 'yan siyasa su ɗauki harkar zaɓe wato kamar a ce ko a mutu ne ko a yi. Don haka idan ba mu ci ba za mu tada hankali, ko idan ba mu ci ba za mu yi kaza da kaza, ko za mu zo mu tada hankalin mutane. Akwai abubuwa, Malam Abubakar, da idan babu zaman lafiya ba a samun su. Malamai sun lissafa cewa da al'amnu bihi tasluhul hayat, wato shi aminci da zaman lafiya da shi ne kaɗai rayuwa take kyautatuwa. Yanzu misali, in kana son ka ɗebo ruwa ko a famfo, babu zaman lafiya ne ke kake. Kana son ka fita kasuwa ko wani abu, duk wani abun da ka sani wanda zai inganta rayuwar mutane sosai da zaman lafiya yake ingantuwa. Yasa suka ce bihi tasluhul hayat, wato da shi ne rayuwa take yin kyau. Abu na biyu ya ce tambisutul aman, wato aman idan ka ga mutum yana buri to sai an samu zaman lafiya. Zan yi kaza, a zan je kaza, zan ziyarci wani kaza, a zan nemo kaza, zan gina gida, a zan sayo nama, a zan ci abinci. Duk wani buri da ka sani, Malam Abubakar, baya iya yiwuwa sai ana zaman lafiya. Idan an rasa zaman lafiya to wannan duka burin mutane faɗuwa yake. Burin ka yanzu kawai yaya za a yi a samu a zauna lafiya, kawai shi ne abin da kake da buri. So mutane su san wannan. Abu na uku shine suka ce taisirul arzaq, wato ana zaman lafiya ne arziki yake da sauƙi. A nemo shi, a je kasuwanni, a tafi gona, a je ofis, a tafi ina ne, duka da zaman lafiya ne zaman wato samun arziki yake yin sauƙi. Idan babu zaman lafiya to duk waɗannan abubuwa ba sa samuwa. Abu na huɗu suka ce tazidu tijara, wato da zaman lafiya ne kasuwanni saye da sayarwa suke zamantowa wato suke ƙaruwa. Saboda idan babu zaman lafiya, idan an ce misali Allah ya sauke a ce an kulle garin nan, waye zai je kasuwa? Ta ya kasuwanci zai yi? Ba zai yi ba. Don haka zaman lafiyar mu shine komai namu. Na biyar suka ce al'amnu tafshu ma'al mashiya, hatta dabbobi in ana zaman lafiya to.
Sun fi walwala. In za a samu wani abu na rikita rikita, to awaki ma za ka ga sun rasa inda za su sa kansu, dabbobi za ka ga sun rasa inda za su sa kansu. Saboda haka rayuwar take zamantowa ba ta yin kyawu. Abu na shida shine yantashiru fihi al-ilm. Zaman lafiya ne ilimi yake ci gaba. Yanzu kaga muna zaune ana ba da ilimi, mai tambaya yana tambaya, duk nutsuwa ce da zaman lafiya. Idan babu su ba za a samu wannan ba. Sannan abu na bakwai suka ce ya izzu fihi ad-din, wato a cikin zaman lafiya ne addini yake buwaya. Misali a je masallaci a kira sallah, a yi idi, a yi wane ne, a yi karatu, a yi wane ne duka, a je coci a yi duk abin da za. Idan ba da wannan zaman lafiyan ba, ba wanda zai je gurin ibada. Zaman lafiya shi ne. Sa'annan abu na takwas shine suka ce tahqinud dima, tsare jinin mutane da zaman lafiya ne, domin in babu zaman lafiya jini kwalala yake, ana zubar da jini. Saboda haka za ka ga mutane jininsu yana zuba ko ana zubar da jininsu, ana kashe rayuka saboda babu zaman lafiya. Sa'annan abu na tara suka ce tusanul amwal wal a'rad, wato da zaman lafiya ne, Malam Abubakar, ake iya tsare dukiyoyi, ake kuma iya tsare mutunci. In babu zaman lafiya sai ga gidaje ko kasuwanni ana cinna musu wuta, ana ƙona shaguna, ana ƙona motocin mutane. A je shago ko yadin wani mutum sai a danna musu wuta, duk rashin zaman lafiya ke kawo wannan. A je shaguna malam da kaya a danna musu wuta. To in babu zaman lafiya babu yadda za a tsare kuɗi, sai da zaman lafiya ake iya tsare kuɗi. Sannan abu na 10 suka ce bihi tanamul uyun, da zaman lafiya ne idanuwa suke bacci. Idan babu zaman lafiya, Malam Bakar, ba wanda zai samu bacci. Kowa za ka ga idanunsa kiri-kiri, saboda yadda ya ga farkon dare haka zai ga farkon wayewar gari, saboda rashin zaman lafiya. Abu na 11 suka ce tatma'innul maraji, ya ce idan ka ji mutum ya kwanta ya samu nutsuwa a wurin kwanciyarsa, zaman lafiya ne. In babu zaman lafiya gadon ka ma tashi kake, gidan ka ma bari kake. Saboda haka kowa wargajewa ke idan babu zaman lafiya. Sannan abu na 12 suka ce yatibul aish, rayuwa tana daɗi. Ka gane, kai kayanka a wanke maka, ka saka kayanka ka fita, ka je nan, ka je nan, ka ziyarci wannan, ka je nan, duka da zaman lafiya ake samun waɗannan al'amura. Sannan abu na 13 shine ta'amurul aswaq, da zaman lafiya ne kasuwanni suke samun bunƙasa kuma suke rayuwa, ake raya guraren ibada. Sannan na 14 suka ce numuwul iktisad, ci gaban tattalin arziki ta wannan hanyar ne ta zaman lafiya ake samun sa. Mai dama kunu za ta dama, mai yin masa za ta yi, mai taso gyaɗa za ta yi, tela zai fito, wane ne zai fito, ɗan kasuwa zai kasa, mai lemo zai fito, ma'aikaci zai je gurin aikinsa. Ta wannan gurin ne tattalin arzikin mutane yake iya samun bunƙasa saboda zaman lafiyar da ake da shi. Na 15 suka ce ta'amurul masajid da bihi, da shi ne masallatai suke rayuwa. A kira sallah a fito a cika masallaci, a je a yi sallah, a je ranar juma'a a yi, a je idi a yi, a je sallar farilla ta azhar, ta la'asar, ta magariba, ta isha, ta asuba. Duk zaman lafiya ne. Idan babu zaman lafiya duk waɗannan ba za su faru ba. Na 16 suka ce wa bihi ta taqaddamul hadara, da shi ne kuma bunƙasar wayewa ta al'umma da zaman lafiya ake samu. Malam Bakar, idan babu zaman lafiya maganar ci gaba, yawon buɗe idanu, a wane ne da sauransu, duk abubuwan da ka sani tsayawa za su. To da wannan nake kira da 'yan siyasa, saboda wannan zaɓe da za waɗannan zaɓuɓɓuka da za a jihohi daban-daban, wanda mun san duniya tana kallon wannan program ko kuma tana sauraro. Da wannan kada 'yan siyasa su zo su rasar mana da waɗannan abubuwa, kada yara matasa su zo su rasar mana da wannan al'amari. Don wani lokacin sai ga a wurin zaɓe kawai an samu wasu ko 'yan iska za mu ce ko 'yan wane ne zo su tada hankalin mutane a guri, tada rigima, a ce a ɗauki akwati a yi wane ne za a gudu da shi, sai ka ga guri ya hargitse, kafin ka jima sai ka fara jin fafau fafau ana harbi. To shikenan daga nan wasu su rasa rayuka, wasu su karye, shikenan kuma gari ya amsa, ƙone ƙone ya tashi, shikenan shagunan mutane a banka musu wuta, abubuwa dai ga sunan na rashin hankali iri daban-daban. To muna kira ga 'yan siyasa, duk wanda zai ziga wasu yara ko zo su saci akwati ko ya ingizo su saboda ya ga ba zai ci zaɓen ba, wataƙila ingizo su ya zo ya tada rigima.
To muna kira ya sani, na rantse da Allah, duk jinin wanda ya zuba sai Allah ya tambaye shi, duk wanda aka kashe sai Allah ya tambaye shi, duk wanda aka hargitsa shi ko aka yi masa rauni sai Allah ya tambayi wannan ɗan siyasa da ya ingiza wannan al'amarin. Saboda haka zaman lafiyar mu ya fi komai, mu zauna lafiya ya fi komai. Dan in ba mu zaman lafiya ai gara ma a ce ba a yi zaɓen mu, wallahi. Saboda ai zaman lafiyar mu ya fi komai. Waɗancan abubuwan da na ambata a cikin zaɓen ka kai kaɗai, in ba a zaɓe ka ba sai ne. Saboda haka ku ja hankalin yaran ku matasa, ku daina ziga su suna yin wasu abubuwa, dan daga maganganun da za ka ji daga wajensu, daga nan suke samun al'amura waɗanda suke za su iya zuwa su tada hankalin mutane, ko daga ɗaurin gindin da za su samu daga manyansu, daga nan za su iya samu, za a iya samar da waɗannan matsaloli. Saboda haka ka ji tsoron Allah. Kai matashi, kiran da nake maka shine kada ka tafiyar da rayuwarka akan wato rayuwar wani. Idan ka tada wani abu aka harbe ka ka mutu, to za ka je wajen Allah akan me ka mutu. Ni ba a suna alama ma fi.
Bayan ka mutu ma baka.
Eh, manzo Allah a ina ka tsira? Allah, manzo Allah ya ce za a tambaye ka kuma za a tada kai akan abin da ka mutu a kansa, da wace manufa ka isa gun Allah. Sannan kai kuma mai gidansa da ka ingiza shi, da wace manufa Allah zai tashe ka ko zai tambaye ka a ranar tashin alkiyama. Saboda haka dole ya zamanto. Na ƙarshe kiran da muke yi shine akwai unguwanni da abubuwa an fitine su, yara matasa suna shiga unguwanni suna tada hankalin mutane, ana ƙwace wayoyin mutane Malam Abubakar, ana tayar musu da hankali. Gwamnati ta sani mutanen nan suna da haƙƙi a kan, wallahi dukkanmu muna da haƙƙi a kan gwamnati. Manzon Allah shine shugaban ƙasa, shine gwamna, shi ya kafa gwamnati a Madina. Amma wallahi bakin kasuwa wani ya zo da takobi a tsaye, manzon Allah ya ce ka mayar da takobi ka mayar da shi, domin duk wanda ya ganka da zararren takobi zai firgita. Saboda haka daga nan malamai suka ce to baya halatta ka tada hankali, ka tsoratar da mutane. Har mai ahlari ma ya magana ake tsoratar da musulmi haramun ne. Manzon Allah a inda ya da zango ana tafiya ya shiga wata buƙata a cikin daji, sai ya dawo sai ya ga wata tsuntsuwa tana ta kaɗa kai, tana ta kaɗa kai haka. Sai ce man fikum yurau haza, wane ne daga cikin ku ya tsoratar da wannan tsuntsuwa? Sai wani ya ce ni ne. Me ka mata? Ya ce ‘ya'yanta na ɗauka. Ya ce dawo mata, saboda kawai ta samu nutsuwa. Idan har akan dabba gwamnatin musulunci tsuntsu manzon Allah bai yarda a tayar masa da hankali ba, to ina kuma manzon Allah zai kawo wani abu na tashin hankali? Saboda haka wanda yake shugabanci, waɗanda suke shugabanci da waɗanda suke neman shugabanci, su ji tsoron Allah, su bar wannan al'umma ta zauna lafiya. Kowa ya zo ya zaɓi abin da ya ga dama. Ba ka da tilas ka ce ba wani mutum ga wanda za a zaɓa, ba ka da wannan right. Kowa yana da nasa matsayin. Ka je ka zaɓi duk abin da kake so, ka je ka kuri ka ci. Wannan shi ne abin da ya kamata ne. Sannan kada a tada hankalin mutane. Don haka ana neman mulki ne don mutane su samu saurarawa, mutane su samu nutsuwa, mutane su samu kwanciyar hankali, mutane tattalin arzikin su ya ci gaba, lafiyar su a tsare musu, jinin su a tsare musu, dukiyar su a tsare musu, mutuncin su a tsare musu, hankulan su a tsare musu. Duk waɗannan wajibi ne kan gwamnati. Wallahi idan da sakacin gwamnati aka taɓa hankalin wani, balle a ce su suka ba da shaye-shaye, wallahi tallahi Allah sai ya tambayi haƙƙin hankali da ka ba da ƙwaya aka sha, sai Allah ya tambayi haƙƙin hankali. Da ka yadda aka zubar da jinin wani, sai Allah ya tambayi haƙƙin zubar da jini. Da ka yadda aka ci mutuncin wani, sai Allah ya tambayi haƙƙin cin mutuncin wani da kai. Da ka yadda aka kashe ran wani, sai Allah ya tambayi haƙƙin kashe ran wani da kai. Da ka yadda aka ɓata dukiyar wani ko ta hanyar cinna mu shagon sa wuta ko wani abu, sai Allah ya tambayi haƙƙin cin wannan wutar da aka cinna aka masa asara. Allah sai ya tambaye ka kai wanda ka ingizo su. Don haka mulkin nan ba hauka ba ne, ba ko ta mutu ne ko ta rayu ba, a'a, ko ta yi adalci ne da zaman lafiya da tattalin arzikin mutane a samu zaman lafiya. Wannan shine kiran da muke, kuma Allah ka shaida, Allah ka shaida mun faɗa, Allah ka shaida mun gaya musu, ko su yi aiki ko kar su yi aiki, Allah mun faɗa, mun faɗa, Allah kai mana shaida. Wannan shine abin da za mu baje da shi.
To Allah saka da alkhairi Karmakallahu, da fatan mun ji wannan kira kuma za mu yi amfani da wannan jan hankali domin ya mana amfani duniya da lahira. Kamar yadda aka saba a wannan gaba zan ba ku dama ku shigo ta lambobin da kuka saba kira na 08028197738 ga wanda ke sauraron mu a rediyo, ga wanda ke kallon mu a talabijin kuwa akwai lambar waya a cikin akwatin talabijin ɗinku, za ku danna ku kira domin yin tambaya a cikin wannan shiri na zauren Sheikh Muhammad Bukar da muke gabatarwa a wannan kafa ta Progress FM. A bar mu je gare ku kai tsaye. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa ke magana? Wa alaikum assalam. Muna ji, wa ke magana? Yawa, barka dai. Muna jin ka. To muna godiya, barkan ka kai ma.
Salamu alaikum.
To. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Malam ya muku fata alkhairi.
Muna godiya, wa ke magana daga ina?
Yawa, mai magana ne Alhaji Adamu Sabo daga Bukuru kana da yawan hukumar da.
To ina tambayar ka?
A sai malam, har da Allah wannan shirin na kullum muna jin daɗin shirin nan sosai da mutane suna taruwa. Ko mutanen gari suka ce da Allah su suna maka fata alkhairi mutanen Bukuru mazan su da matan suna sauraro wannan shirin su na kan suka ce Allah ka kuma tafiya. Malam na gaishe ka. Na gode, a tashi lafiya.
To muna godiya. To mun gode.
Muna godiya, mu ma muna yi wa mutanen Fakiro fatan alheri. Allah Ubangiji ya musu albarka. Na'am.
Assalamu alaikum. Wa ke magana daga ina?
Kana magana da Muhammadu ne daga karamar hukumar.
To ina tambayar ka?
Ina wa malam ne da kai fatan alheri.
Muna godiya. To mun gode.
Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wannan layin ba shi da.
Ina ga masu layin talabijin ɗin nan abin da ya kamata kullum muna faɗi, kar ka damu dole sai ka gani a talabijin an amsa maka.
Assalamu alaikum.
Ka yi magana muna jin ka, idan kana kallo za ka ji kuma za ka gani. Amma wasu sukan ɗauka cewa dole sai sun gani an amsa musu a talabijin kafin nan su yi magana. Wannan shi ke kawo rudani kuma ba za a samu wannan damar ba.
Eh, kuma ba za a samu wannan damar ba.
Akwai rata tsakanin maganar mu da kuma mai kallo a
Eh, kafin maganarsa ta iso mu ta koma wajen sa za tana cin lokaci.
ƙwarai da gaske. Kuma ya tana ɗan cin wasu ‘yan sakankuna ƙwarai da gaske.
Saboda abin da yake kai saƙonni, eh, to shi kuma daga yayi sallama kaga sai ya tsammani kawai sai an amsa.
So yake yana kallo ƙwarai.
To magana kuma bata iso ba.
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
So da fatan za a kiyaye kuma za a lura da irin wannan abubuwa domin samu fahimtar juna a tsakanin baki ɗaya. Assalamu alaikum. Wa ke magana daga ina? To ka ɗan ɗaga murya Bala Ahmad. Na'am. Amin ya Allah.
Muna godiya, amin, Allah ya amsa. Allah ya amsa, mun gode, Allah ya muku albarka. Madalla. Na'am.
Muna ji.
Kamar ban ji ba.
Ya kaɗai wanda ba musulmi ba ya rasa ransa. Hmm. Na'am. Na'am. Eh, gaskiya ne.
Ban ji magana ba.
Muna godiya.
Gaskiya ƙara jin daɗi. Allah ya ƙara lafiya. Kwana.
Amin, muna godiya. Amin, amin, muna godiya.
Madalla, bayanin da yake na hukuncin rai ne wanda ya kaɗe wanda ba musulmi ba. Wasu bayan ya yi accident ya kaɗe wanda ba musulmi ba, sai wasu suka dinga gaya masa wasu abubuwan da ba su kenan ba. Yana neman dai fatawa, ya kaɗe wanda ba musulmi ba.
Kamar
Menene hukuncin, wani bambanci tsakanin ka da musulmi in ya kaɗe ka wajen kafara da sauransu?
matsala da take faruwa tsakanin wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba,
Na'am.
a wajen diyya ne kawai ake da matsala.
Na'am.
Amma a wajen cewa ga Ubangiji abin da za ka yi wa musulmi shi za ka yi da na batun azumi, saboda annafsu bin nafsi.
Na'am.
Wajen diyya ne kawai malamai suka samu saɓani, don in ka ba da diyya kamar ka ƙarfafi abin da yake da aminci.
Na'am.
Amma wajen Ubangiji rai da rai. Wannan shi ne abin da wasu malamai suka tafi a kansa cewa idan mutum ya kashe, ai ka ga idan ma akwai amana, to in ka kashe wanda yake kafirin amana ne, kai ma kashe ka za a yi. Man qatala zimmiyan, haka annabi ya ce qatalnahu, wanda ya kashe zimmiyi wanda aka yi agreement da shi da zaman lafiya da komai, an yi baya tada hankalin mutane na nan a ƙarƙashin musuluncin ana zaune da shi, wani ya zo ya kashe shi saboda ba musulmi ba ne, to shi ma kashe shi za a yi. Wannan duka akwai wannan. Saboda haka idan mutum ya kashe wani musulmi, da yawa daga cikin malamai sun shiga akan cewa ɗaya ne. Maganar diyya ce ake da saɓani cewa ita kuɗi ne za ta iya ƙarfafin kafirci, don haka ana ganin ba za a biya ba.
Ba za a
Amma maganar cewa za ka yi azumi a kan rai, wannan rai ce duka.
iya.
Wannan shi ne abin da da yawa daga cikin su malamai suka tafi, domin suna ganin rai ba za ta iya tafiya a biya ba.
Assalamu alaikum. Amin, muna godiya. Wa ke magana daga ina? Na'am, wane ne daga ina?
Kuɗin ne wai?
Kuɗin ruwa bayan kuɗin man da ya biya, ya buƙaci ba da wani abu
Kuɗin? To ai kuɗin ruwa kan kowa ya san haramun ne. Menene ma sai ya tambaye mu akai? Ya san abin da ya.
wai ba a son ransa ya bayar ba.
A ai ba za ka zo ka cewa aka yi ka bi Allah ko ranka tana so ko ranka ba ta so. Me yasa ya ƙi bin Allah? Ai Allah bai ce a bayar ba. Kuma man na nawa na sha? Dan me za a ce in ƙara kuɗi? Ba zan ƙara ba, duk inda za a kai ni a kai ni. Saboda dama mai na ce a zuba mun na kaza. Kuma ga level na abin da ɗinka yana nunawa cewa yanzu na sha na kaza ne.
Ga mita nan na nawa ne?
Iya yadda tanki na ya sha haka zan baka. Wannan kuɗin da kake magana baya cikin layi. Saboda kuɗi ne na haram. Kuɗi ne na haram malam. Mutane su ji tsoron Allah su daina wannan abu. Daga gidajen mai da wasu da ake ganin cewa ko 'yan kasuwa ne, ka zo ka sayi abin 10,000, amma za a yi transfer sai a ce maka sai ka biya kaza, in kuma kuɗi a hannu mai kaza ne. Ta yaya za a yi wannan al'amari? Me yasa ba mu da tausayi? Me yasa ba ma tausaya mu? Balle ma wannan abun mai lita ce fa take nuna. Duk kuma lita kafin a fara zuba mu an gaya mai kuɗin ta. In na sha lita 6 na san abin da na sha. Ko? To me ne ko za a ƙara mu wani kuɗi? Tun da ya ce kuɗin ruwa, to ai kuɗin riba ne, ruwa riba ce.
Ya riga ya masa suna dama
Ya riga ya masa suna da kansa ya sani kuɗin ruwa haramun ne, ba wanda bai sani. Kowa ya san kuɗin ruwa haramun ne. Don haka ya yi haram. Maganar wai cewa baya so, tsiyaye man ka zan yi daban.
kawai.
Dama yarjejeniya za mu da kai. Ba wani abin da zan ƙara maka, don iya abin da na sha shi zan biya. Wannan ita ce gaskiyar magana mana. Hanya ce ta zalunci wadda mutane suna ganin kawai shi Allah komai aka yi kamar ba zai ce komai ba. Kuma Allah yana kishin ɗan adam, yana kishin dukiyar ɗan adam, yana kishin jinin ɗan adam, yana kishin mutuncin ɗan adam. Ka gane? Duk waɗannan abubuwan Allah in ka taɓa ma ɗan adam su, Allah ba zai ƙyale ka ba. Idan ka ci dukiyar mutane da ɓarna, ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Kada ku ci dukiyar ku a tsakaninku da ɓarna. Saboda Allah yana kishi na, yana kishin dukiyata. Iya abin da ka sa a gidan manka da mita, ino kowace mita kuɗin ta kaza ne. Ai muna da wasu labarbaru wanda ni ban tabbatar da su ba, na son yin magana akan gidajen man sai in na tabbatar da labari. Amma daga abin da yake in ya tabbata haka ne, to gidan man akwai azzalumai, ban ce dukansu ba, amma wallahi akwai azzalumai waɗanda suke zaluntar mutane da abin da bai kamata ba.
To amma saboda ni ban iya bincike na tabbatar ba, ba zan yi magana kai ba. Amma in ya tabbata kuma yaro ne da yake sayar da mai a gidan mai shi ya zo ya gaya min wannan magana. Shi yake sayarwa kuma mai gidansa ne ya sa shi yake wannan, saboda shi ma zuciyarsa bata aminta da abin da yana jin tsoron makomarsa, shi yasa ya zo tambaye ni, har ma daga ƙarshe ce ne shi zai bar aiki. To idan wannan haka masu gidajen mai suke, su ji tsoron Allah, wallahi su ji tsoron Allah. Dukiyar nan duk yadda ka tara ta zaka mutu, mutuwarka ake jin tsoro, makomarka ake jin tsoro. Domin ka dubi dai zafi yanzu malam, ka dubi zafi yanzu an ɗauke wuta babu inda abin nan, ka dubi yadda rana take, ka kwatanta Malam Abubakar a ce yanzu ƙasa za a tona a saka ɗan adam a ciki, ba window ba AC ba inda wani abu zai shigo maka, ba wutar, wataƙila sai ma zafin kabari.
Ba wutan.
Ɗan adam ya zo ya cuci mutane ya tara kuɗi ta wannan hanyar ya mutu, wasu su dinga kashe kuɗin a banza, shi yana can yana hannun Ubangiji. Ka yi ma kanka faɗa, wallahi ka yi ma kanka faɗa, ka yi ma kanka hisabi, wallahi tallahi duk abin da kake ji ɗin nan ba shi ba ne. Saboda haka ka bi Allah, shi ne abin da Allah yake so. Dan haka wannan kuɗin ruwa ne, shi ma da kansa ya kira kuɗin kuɗin ruwa ne. Kuma wai batun cewa ya yi ba da son ransa ba, wannan mafaka yake nema, mafaka yake nema. Ni ba zan yi ba ne tun daga farko ma, bayan da za a yi kawai in sha mai ga abin da na sha lita ta nuna, kuma ka ce in ƙara maka wani kuɗi, in ƙara maka, ba zan ƙara maka ba wallahi. Sai dai in za ka tsiyaye man ka tsiyaye kawai, amma wallahi in ƙara maka ba. Maganar mutane da gangan suke wani abu, sai wani ya zai ce maka wai ba tilas ba, ko akwai tilas ɗin akan wani zuwa aka yi aka zara bindiga aka ce sai ka biya, to a nan ne za ka iya ba da uzuri. Amma wai kawai ranka ba ta so ka yi saɓon Allah, ka ce ranka ba ta so kuma ka saba ma Allah, wannan ba gaskiya ba ne. Don haka ɗan adam yana da hurriya, gidajen mai ne barkatai ga su nan, ka je inda ba za a maka ba. Amma don me wani zai zo ya ƙara min wani abu daban wanda bai dace ba kuma wai in ce zan bayar, ka kana da laifi, ka taimaka wajen samun laifi, ka taimaka. Ta'awanu alal birri ne wa taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Ka yi taimako akan bin Allah, kada ka yi taimako akan saba ma Allah. Mutane su tsaya, ai idan sun ce ba za su sai man ba, shi ma bai san yadda zai daban ba.
Mm. In kowa ya ƙi siya dole ka hau kan layi.
In kowa ya ƙi saya dole ka dawo kan layi.
Mm.
Idan mai mutane za su taimaka wajen sabon Allah. Yanzu misali ka ga mutum kawai tun bai iso wajen cikin point ba yake cewa wai akwai mai naira 50 a cikin kuma yana nema wai zai ba da cin hanci. Ka iso mana tukunna ka ga yadda za a kare. Baka ma iso ba yanzu kai ne kake taimaka ma abin nan a hukuma wajen cewa ta yi barna ko ta buɗe ƙofar cin hanci.
Mm. Mm.
Na taɓa gaya maka watakila, na taɓa gaya maka mota na ɗauko sai aka tsare ni a hanya aka ce ana neman takarda, ana neman takardun mota.
Mm. Ƙwarai ka taɓa faɗa.
Na fito da takardu sai ya ce min ai ɗaya takardar ta yi expire. Na ce to ai ni ban sani ba.
Ba dubawa kake ba.
Ni ba dubawa nake ba. Ya ce to me yasa ba zan karanta ba? Nace ina da karatu da yawa wanda nake. Kai kuma da Allah ya sa gwamnati ta ɗauke ka rinƙa takardar mota, to sai ka karanta.
Don ka karanta ba.
Yanzu ka karanta ka gaya mu ga mota ta ga makulli ba ni takarduna ka riƙe duka zan je in canza. Sai ce a wai a nan ma zai yi min wane ne wane ne zai yi rubutu. Ya ta rubutu ya haɗa mu wani lissafi sai in ba da kuɗi zai ce masa a nan daji ne kawai kan hanya ka fito. Gwamnati kuma ta gina ofis inda za ka karɓi kuɗin haraji.
Gwamnati ta ce ka biya wurin.
Na ce sai mun je inda ofis yake. Ba zan ba da kuɗin ba. To don me za ka taimake shi sai abin da ba daidai ba? Na ce wallahi ba zan baka ba saboda ba kai ne mai tara da ba ne ba. Kai abin da aka yi shi ne in ka kama ni ka kai ni inda zan je in yawa.
Tura ni inda zan biya
Wallahi sai na kira rabano ofis wanda na kira shi a lokacin yana aiki a gurin, na kira shi nake masa to an ƙiga shi takardar nan nawa ne? Aka ce min takardar ko 500 ne ko nawa ne? Shi kuma ya min lissafin wajen 2,500.
ka a tsaye a wajen.
Sai ya tsaye kaga bayan ya cuce ni kuma na ce baki an saba ma Allah. Nace ba za a yi ba, ka yi haƙuri. Nace ga motar ka riƙe sai na kawo takarda ka bani. Ai ita ce dokar, riƙe mota ta.
Mm.
To mutane da za su tsaya su zamanto akan haka, to maganar cin hancin ma da yin wasu abubuwa na haram duka ba za a yi su ba.
Zai
To amma kawai an zo an ce maka sai ka ba da kaza kuma sai ka ɗauka ka bayar, ka zo ka ce mana ranka baya so, a da kai aka taimaka aka yi zunubi. Ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Kai ka sa hannu aka yi zunubi. Yawa ba haka kana da laifi, sai dai dukkan ku ku taru ku tuba ma Allah.
To Allah sauƙaƙe.
Amma nan
Shi kuma ya dawo maka da haƙƙinka don ya zalunce ka ne.
Wannan hukuncin ɗaya ne kenan da wanda suke zuwa ƙara musu kuɗi a irin POS in suka je cefane haka. Don muna da wata tambaya ma akan wannan duk da yake abin yana kama. Yace me hukuncin kuɗin da ake ƙara mutum bayan ya yi ciniki, ya yi cefane, ya ba da katinsa za a cire kuɗi?
Ba zai ba daidai ba ne wannan. Abin da yake faruwa shine misali yanzu a shagonka kai ka sayi wannan POS ɗin ka ajiye saboda lokacin kasuwa ne, kai ba sana'ar ka bace, kayan ka kake sayarwa. Idan na saya ba dama ka caje ni kuɗin POS saboda kasuwancin ka kake. Amma wanda ya zo ya buɗe POS shi ba shi sana'ar shi kenan, to shi wannan yana da nasa sauƙin.
Sana'arsa kenan.
Misali a ce cewa duk ₦10,000 za ka ɗauki 100. An gane? So wannan abu ne wanda mun wuce babinsa tun ba yau ba ana ta yinsa.
Ƙwarai sosai sosai.
Yawa, to amma yanzu misali kayanka a kasuwarka, na zo na sai kaya a shagonka misali 9,000, kuma ka cire min 9,300 ko da 200 a kan me? Kayan fa abun ka na saya. Wannan ba daidai ba ne. Tunda kai dama ka sayi wannan abu da dan abin ka je ga irin yadda Saudi Arabia ko plate ɗin abinci ka saya, kawai abin da zaka bayar katin ba kuma ƙari ba komai, saboda riba ce ai.
Kati kawai. Daidai abin da ka ci kawai za
A daidai abin da ka saya ne. Ai dama wannan kayan ka ne, yana daga cikin abin da ya kamata idan za ka yi kasuwanci, dama yana daga cikin in an daidai da mutane kan wannan al'amarin, dole ya zama to kowane shago ma sai ka samu wannan abu. To baya halatta kuma bayan na sai kaya na 10,000 ka ce za ka cire min 10,200 a kan me? Wannan zalunci ne shi.
Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Duk faɗin Allah da ya ce la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, dukiyar ku mun hana ku ci a tsakaninku da barna, wannan barna ce. Bayan ka samu riba akan kayan kuma sai ka samu wani caji na daban, ba daidai ba ne.
Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum. Hello. 08028111738 ga wanda ke sauran mu a rediyo, ga wanda ke kallon mu a talabijin akwai lambar waya a cikin akwatin Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To matsala kenan.
To mun dan dakata mar kuma wataƙila bai ji mu ba, amma muna jin sa.
Kuma ya tafi.
Assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa ke magana daga ina?
Sa'adatu Abdullahi kaka na Abubakar Yahaya.
Daga nan cikin garin Gombe.
To wa mece ce tambayar ka?
Ina da tambaya ne don
Eh, lallai wannan nutsa da ake ciki ni ma dama yana da tambaya a kanta, kuma Allah ya saka muku da alheri.
Na'am.
Kamar yadda malam ya yi bayani akan yadda suke maganar cire charges a cikin wannan POS ɗin. To suna babu hujja da cewa kamfanonin POS ɗin su ma suna cire musu wani abu. To ina ga in ya tabbata hakan malam, da laifi a ciki ko shi ma dai za a sama masa muhallin a cikin wannan ɓangaren?
Na'am.
To shi ne dama tambaya ta ni ma.
Na'am.
Assalamu alaikum. A tashi lafiya.
Wa alaikum salam. Madalla, muna godiya.
Wato shi kasuwanci shi wata hanya ce wacce an yarda ka tattara duk abin da ka kashe.
Ka ji ƙarin bayani.
Yanzu misali ɗan kasuwa zai je Kano sayan kaya. Kaga wannan kuɗin motar zai saka shi akan kayansa da ya sayo. Ko? Me ya cajin da aka yi masa daga POS wanda banki za ta caje shi misali. Duka ka san zai ɗora ne akan kayan kasuwa. Abin da muke magana shi ne ya kamata tun kafin mu zo mu yi ciniki ka saka duk abin da za ka saka. Ka fahimta? Na saya 10,000, shi kenan iya wannan kayan bai kamata a ɗora min wani abu. Saboda cajin POS da kuɗin mota da za ka tafi da hotel da za ka kwana da wane ne duka ya kamata su shiga cikin farashin da za ka sa akan kayan ka ne. Ba wai sai na zo na sai kaya kuma ka ce min cajin POS daban.
Kamar dai yadda ka faɗa ɗin kuɗin dako, kuɗin wane ne, wane ne.
Yawwa, cajin POS da yawwa, duk waɗannan suna cikin duk ai hatta hotel da zaka kwana ɗan kasuwa idan ya tafi ai yana yin kasuwanci ne don riba.
To duk waɗannan kuɗaɗen ana ɗora su akan kuɗin kaya ne, sai a raba su akan farashin kaya.
Farashin.
Ka gane? Idan ka raba su, to kayan yanzu ya tashi ma akan kaza, yanzu kuma zan ɗora riba ta kaza.
Mm.
To idan ka ɗora wannan ribar kaza, to wannan shi ne abin da za a tafi. Ka gane?
Mm.
To idan na zo na sayi wannan abin, bayan cajin ka na wane ne da na wane ne da na wane ne da na wane ne duk ka saka, kuma ka ɗora ribar ka, sai na biya kuɗi, sai kuma ka ce za ka sake min cajin wani POS. Wannan shine maganar da muke ta haramci.
Mm.
Ka fahimta?
Mm.
Zalunci ne wannan, ɓangaren sa daban. Ai shi yasa tun asali kafin a zo wannan rigima na canjin kuɗi, ai POS suna yi.
Suna yi, suna nan.
Suna yi, ba a taɓa mana tambaya ba. Ko da yake an tambaye mu, mun sha fatawa tun bariya akan wannan cewa ya halatta akan wannan, saboda me?
Mm.
Su banki suna cajen su da masu POS.
Mm.
Network suke saya.
Mm.
Network ɗin nan shi yake aikin transfer ɗin kuɗin. To idan ka sai da shi ba laifi ba ne. Idan ka karɓi wani abu sannan shi ma siyo shi kai, idan ka sai da shi ba laifi ba ne.
Eh.
Sannan kuma wadda ya sa ka aikin yi zai biya ka kuɗin aiki.
Mm.
So da kuɗin sayar da shi ko sayan network ne da kuɗin aikin ka shi ne ake caza. Misali a 10,000 a ce maka ana da ₦100 misali. Wannan duka an tafi akan cewa ya halatta, an gama da wannan babu. Kamar yadda misali yanzu za ka ga ai akwai wani abu da ko Glo ne ko wani ne na suna borrow me credit, ko ba haka ba?
Mm. Ƙwarai.
Irin wannan abin da ake cewa sai misali yanzu kana neman rancen 200, sai suka baka 180, kaga sun janye
Mm. Mm. ₦20.
Yawa, ko kuma su baka ɗari da, ko kuma su baka 120, kaga 20 ɗin tasu ce.
Mm.
To waɗannan duka malamai sun tafi akan cewa ya halatta saboda network ɗin kake siya. Domin ai ko kai yanzu ko ka tada yaro ya je ya sayo, ko kuma ka hau acaɓa, kuɗin acaɓa da za ka kashe, network ya cinye wannan kuɗin acaɓa.
Da za ka kashe.
Duk ana kallon su a matsayin ya halatta.
Common.
Amma abin da muke magana fa shine mutane fa su fahimta, don wasu ana da gidajen cibiya kuma ba a iya sauraron a fahimci abin da ake nufi. Wannan abin da ya jawo maganar shine wannan ɗan kasuwa ne, wannan aikinsa POS, kaga cajin sa daban. Wannan ya tara kasuwa, duk kayansa mai ya baza da kuɗin mota, da kuɗin dako, da kuɗin hotel da ya kwana, da kuɗin abincin da ya ci a hanya, da kuɗin aware ne da ya biya, da saukar da kaya, duk ya raba su akan kaya kuma ya ɗora riba. Sannan bayan wannan ya sayar maka akan ribar kuma ya ce zai caje ka POS. Wannan zalunci ne. Allah ya sa mutane sun fahimci me nake nufi. Wani Allah dai suna jin sun gane.
A ya kamata.
Yawwa, ya kamata a ce an gane wannan.
Nan jawabi filla filla.
Yawwa, saboda cajin wancan daban, wannan daban.
Amma
Wancan cajin an saka shi akan riba, wancan cajin an sa shi akan aiki da network da aka saya an wuce. Wannan ya zo network ɗin da aka sayar masa akan POS ya saka shi cikin ribar kayansa. Ya lissafa ya bi kayan nan ya tashi akan kaza, da kuɗin dako, da kuɗin mota, da kuɗin wane ne, duk ya ɗora. To sannan sai ya ɗora 200 misali ribarsa a kai. To idan ka zo ka sayi wannan kayan kuma a wannan kayan sai ya ce maka akwai kuɗin POS, zalunci ne. Wannan zalunci ne.
an fahimta.
Yawwa. Don kenan baya cikin kuɗin kaya. Yawwa. Kuma duk shaguna a duniya wanda ake da su shine in ka zo za ka ga farashin kaya ne a rubuce.
A rubuce kawai. Komai na.
To yanzu a ce na ɗau kayan 30,000 kawai sai na ba da kati na. Kai fa ka sa kayan ka kuɗin ka. Sannan kuma bayan na an cire min 30,000 sai na ga an cire 31,000. Na me wannan 1,000? Kace wani POS na wannan ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne, zalunci ne. Na'am.
Wannan an fahimci wannan ba.
Na ganin ya kamata a ce an gane menene ake.
Ƙwarai ƙwarai da gaske. Bari mu je ga kira na gaba. Assalamu alaikum. Hello. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Matsala ce wannan, wuce kawai su wuce gaba.
Hello. Assalamu alaikum. To, 08028111738 kawai da ke sauran mu a rediyo wadda ke sauran masu da ba akwai lambar waya. Ka rubuce a shafin talabijin ta lafiya. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Ya barka da aiki.
Barka dai, wa ke magana?
Ina mana fatan alheri.
Muna godiya.
Tambaya na ba.
Mhm.
Assalamu alaikum.
Ka je tambayar, muna jin ka.
Nake kamar maganar canza kuɗin da aka yi.
Mm.
A cikin mutumin da ya ɗauki. Hello?
Akwai mene?
Nace akwai mutumin da ya ɗauki kuɗin sa ya je banki gaba ɗaya, to lokacin da aka ce za a daina karɓar tsohon kuɗin nan, to bayan nan da aka dawo aka za ta fito da sabon kuɗi, to akwai mutumin da ya ɗauki kuɗin sa miliyan 3 ya kai banki.
Mm.
Baka ce komai ba ai.
Da ya kai kuɗin banki lokacin da aka ce za a daina karɓar tsohon kuɗi. To bayan sabin sun fito sai ya zo ya zo cire a miliyan 5, sai banki ta hana ta.
Mm.
Assalamu alaikum.
Ka ci gaba da magana. Kar ka damu da muryan talabijin ɗinka, da ka tashi a kusa da talabijin ɗin ma.
Na ce to bayan ya kai kuɗin nasa a banki, da ya zo zai karɓi kuɗin sai zai karɓi miliyan 5, sai banki ta hana sai ya dawo gida.
Eh.
Baƙin ciki rashin wannan kuɗi ya kama shi har rashin lafiya ya kama shi ya mutu.
Mhm.
To shin wannan alhakin wannan kuɗin ne alhakin mutuwar sa kan ya rataya a kan wannan banki ne ko kuma ya rataya a kan wanda ba su masa wannan kuɗin ne?
Alhakin mutuwansa.
Eh, wannan Allah ya kamata a tambaya ba ni ba ko? Yawa. Wanda ni ba zan iya cewa ga inda abin yake ba.
To.
Saboda ai tukunna ba su da tabbas wannan abin ne ya kashe shi. Wannan abin ne ya kashe shi. Tunda shi ba shi ne ya bayani ba, shi dai yanzu mai tambaya ne yake so sai ya lakato menene matsala. Wannan sai a bar ma Allah, ni ba zan iya cewa komai akan wannan. Yawa.
Allah shi ya bashi kuɗin, ɗaura mai rashin lafiya, shi ya halicce shi, shi ya ɗauke shi.
Yawa, ina yawa, amma dai mutane su koyi yawa, mutane su san tawakkuli. Abin da ya kamata ke mutane su san tawakkuli ga Allah. Yawa, kuma shi ba wannan mai tambayar watakila kawai yana tambaya ne ko zai caji banki ne da abin nan.
Kuma ma
Idan zai caje su ne kaga sai dai ya kai su kotu. Kotu kuma sai dai ta yi ta ƙoƙarin yadda za a yi ta gano menene. Balle ma kotu da wuya ta saurari wannan matsalar.
kuma ma akwai masu kuɗaɗen da suka ninninka irin wannan ma, kuma su an karɓa kuma ba su ba, suna nan suna ɓoye suna jira.
Hello, salamu alaikum.
Shi yasa na ce mutane su koyi shi ma ba da tabbas cewa wannan abin ne ya kashe shi.
Wa alaikum salam.
Saboda mutuwar sai an yi bincike an tabbatar da dai ya kashe shi.
Eh, lafiya, wa ke magana daga ina?
Hello?
Muna ji, wa ke magana daga ina?
Muhammad ne da
To,
muna godiya.
Na'am.
Muke faɗakar.
to muna godiya mu ma. To muna godiya mu ma, muke godiya da sauraro ko kallo, a ci gaba da kasancewa da mu.
Ka gane akwai mutuwa wadda take wai sabab, akwai musabbab. Ka gane? To amma duk waɗannan ba a iya tabbatar da su sai bincike. Haka kawai yanzu ya koma gida ya je, ai ba a bankin ya faɗi ba ko? Ya tafi gida ne rashin lafiya ya same shi. To wannan bincike ne zai iya tabbatar da
Cewa ko baƙin cikin wannan ne ko menene sai an yi binciken mutuwa.
duka dai sai an yi bincike ne za a iya tabbatarwa, domin wannan hukunci hukunci ne mai wahalar gaske kafin ka yanke hukunci kuma har ka ɗora ma wani laifi. Sai yanzu yana son a gaya masa wane ne yake da laifin mutuwarsa. Wannan bincike ne zai tabbatar, saboda haka ba za mu iya ba sai in binciken an yi an tabbatar, to a nan ne fatawar za ta iya fita. Amma yanzu ni ba ni da abin da zan ce akan wannan.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Abubakar Yahaya, ina muku fatan alkhairi da kai da Malam Adamu.
Muna godiya.
Sunana Sale Barista da Tsara, kamar hukumar Iyalai ta Yamma.
Na'am.
Ina jina ba?
Muna jin ka, muna jin ka.
Tambaya na shi ne, ina son yi tambaya a kan kamar wani ne suka nemi aiki da su da tofi.
Aiki.
Kana jina?
Mai aikin mene?
Shi ne kamar aiki ne suka nema don sunan sa ya fito biyu.
Na'am, na'am. Biyu, eh.
Kuma sai kasance ba za a yi duka biyu ba, za ka iya ba wani sunan ya hau mai aiki, kai ma ka aiki a suna ɗaya, a sa wani ma aiki a suna ɗaya.
To.
Ba zai
Na'am.
Ka fahimce ni?
Eh, mun fahimta.
Eh, to shi ne tambaya.
Na'am.
Tambaya.
To madalla, za ka ji bayani yanzu duk da cewa dai na san zai wahala.
Idan na fahimta, an yi application ne na neman aiki misali, sai sunansa ya fito sau biyu, kuma duk aka samu appointment ko? Zai iya ɗaukar appointment ya ba mu ɗaya wani je shi, wani ma ya je wannan aiki, wani ma kuma ya je yi.
Ya iya ɗaya.
Malamai suna da magana akan wannan, har da shiga aikin ma da takardar wani, ko ka karɓi takardar wani ka je ka nemi aiki, ko na ɗan sanda, ko ba ka kai makarantar ba, ko na soja, ko na wani abu na post, ko ma na aikin local government, ko wani abu, ka shiga aikin ba da takardar makarantar ba. An ce idan da wannan takardar aka dogara aka baka aiki kuma ake biyan ka, kuma ba takardar makarantar ka ba, to kana cin haram.
Ko da ma mai ita ya yarda.
A'a, ai ba a neman yardar sa.
No, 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 no.
Yawwa, ai yanzu idan mace ta zo ta tsaya ta ce a zo a yi zina da ita, ita ne ta yadda, to Allah ba zai yadda ba.
Override kenan.
Ka fahimta? Saboda haka wai wani ya ce ya yarda, ba shi ne mai yardar ba, Allah ake neman ya yarda da bin ka'ida. Ba haka ba zai yiwu kai kaɗai kana aiki iri biyu ba a gwamnatance. Wannan a tsarin doka ba za a yarda da wannan ba. Kai kaɗai kana aikin gwamnati kuma kana karɓar albashi sau biyu. Wannan tsarin dokar aikin gwamnati ya hana wannan.
Kuma haramun ne.
Yawwa, a gwamnatance ma haramun ne. Kuma yadda za a yi a samu sauƙi, idan har ana so a samu sauƙi, na farko a je ma'aikatar da wannan mutumin da ake son ya zama mai aiki. Idan aka je cewa ba shi ne interview ba, ba shi ne mai takardun karatun ba, duka ne, kun yarda ya je ya aikin haka. Daga cikin fatoyin Usaimin ya ce idan shi wadda aka je da shi yana da experience ɗin yin aikin, lallai aiki ne ko na ƙarfi ko kuma na wani abu ne wanda zai iya na sana'anta shi da hannunsa, zai iya yin aikin kuma zai isar da aikin yadda ya kamata. To idan ma'aikatar ta yarda da waɗannan sharuɗa, to shi kenan sai ta bashi. Yawwa, sai ya ci halal. Amma idan ba a yarda da wannan ba, to ba maganar cewa sunan ka kai kaɗai ka ba mu wani aiki, bai yiwuwa. Ko kuma kamar yadda ake lokacin da aka zauna empowerment ɗin nan misali, an ɗauki mutane, a gane, an yi posting ɗinka ƙauye, sai ka je ka samu wani a ƙauye ka ce masa to gashi ka je ka yi aikin, in an bani albashi ne zan rinƙa san maka wani abu. Wannan mun haramun ce, yarjejeniyar banza ce. Ba a yarda da wannan ba, saboda kai yanzu ka ci banza ne, ba ka yi aikin komai ba.
Akwai wanda na sani da yawa sun
Duk waɗannan ba daidai ba ne, haramun ne. Ko kuma ka zo ka ɗauki aikin gwamnati ba da takardar makarantar ka ba, har ka shiga kai interview. Wannan ittifaƙin malamai sun tafi akan cewa gishi ne kuma ha'inci ne kuma haramun ne. Ba za ka taɓa samun halaccin wannan kuɗin ba sai ranar da ka je ka yi karatu irin wannan. Sannan kuma idan ka zo sai ka yi bayani wacce takardar ba taka ba ce, yanzu ne ka samo taka. In gwamnati za ta ƙyale ka akan wancan albashin da ka ci na baya, to ko kuma za ta tuhume ka nan ma.
Kuma ta
Wannan ko akan harshe ko akan wani irin abu, ya yi maganganu cikin fatawa na Usaimin cewa ya yi maganganu da yawa. Saboda haka ka shiga aiki ma da takardar wani haramun ne, da sunan wani ka shiga aiki haramun ne. A rinƙa kiran ka da sunan wani kuma ka san ba sunan ka ba ne. Soja kake, ɗan sanda kake, immigration kake, waye kake yi, aikin local government kake, menene kake, ko ma dai menene, ha'inci ne a ciki. An gane? Sannan suka matsa ko a wajen jarrabawa, idan kai satar jarrabawa, malamai sun ce in dai da wannan za ka je ka nemi aiki, to ka kafa rayuwarka akan gishi, don ka ci amanar ƙasa kuma ka ci amanar ɗan uwansa. Kuma da wannan satar jarrabawa za a iya sauke wanda ya dace a baka kai, saboda sata kai wataƙila ka fi shi result mai kyau. Ga wani kuma wanda bai sata ba ya cancanta kuma ba a bashi ba. Na farko suka ce ka tsare masa hanya kuma ka cuci, sannan ka cutar da ƙasa, sannan ka yi gishi, sannan suka ce ko baka tare da annabi saboda ka yi gishi. Saboda ko a makaranta ba a yarda in dai wai da takardar za a kula da ita a baka aiki, to ba a son ha'inci ya shigo masa. Kada ka yi satar jarrabawa, kada ka yi magudi, Kuma hatta malamai su malaman sun shigo da su akan cewa misali ana wani OBJ ne ko ne ake ce masa, kawai shi kenan sai malami ya zo ya tsaya aji ya ce kaza, sai ce A da B da C wanne ne amsa, sai ya ce musu A, sai su rubuta A, shi ma satan jarrabawa ne. Wannan malamin ya yi gishu, yana daga cikin waɗanda annabi ya ce ba ruwanka da su. Gishu ne wannan shi ma. Saboda haka matsalar ba ta wasa ba ce, babbar matsala ce.
Wato in an tono abin nan daga ƙasa fa.
Saboda haka ana son a tsarkake al'umma ne, kowa ya tsaya da kafafunsa, kowa ya tsaya da cancantarsa, kowa ya tsaya da iliminsa, kowa ya tsaya da abin da ya cancanta akan abin da zai ci ko abin da zai karɓa ko abin da zai saka ko abin da zai sa a cikinsa, don ya tsaya a wajen ibadarsa ya zama to karɓaɓɓiya. Amma kada ka gina rayuwarka akan ha'inci. Ka gane?
Gaskiya.
Ko kuma yanzu mutum ya je ya ɗauki indijin, kada mu matsa mutane ba su fara cewa
Abin ne in an tono daga ƙasan nan fa akwai damuwa.
akwai damuwa bana. Ai mutane ba su son gaskiya ne, ba su son su gina rayuwarsu akan gaskiya. Kai ba ɗan lokal ba ne sai a zuwa maka indijin na wannan lokacin amana ce,
Eh. Haka na.
ba daidai ba ne. Yana daga cikin gishu. Wannan al'amura ne waɗanda suke in an ce an buɗe babin su akwai matsaloli iri daban-daban.
An danne ana ta tafiya.
Yawa ana ta tafiya sai an je lahira Allah zai tona. Wannan a za tona tabbas.
Kuma za a tona.
Ai ba yadda za a kai ha'inci Allah ya ƙyale ka. La yuhibbul kha'inina fa ya ce ba na son masu ha'inci. Ni in ji Allah ba na son masu ha'inci. Sai na zaka tsira. To shi ne ayar nan da take cewa wa badalahum ma lam yakunu yahtasibun. Idan muka tada alkiyama Allah ya ce zai bayyana wa mutane abin da ba shi suke tsammani ba. Kowa ya ɗoru akan ƙarya, ya ce sai kun zo lahira za mu baza komai, sai mutum ya gane abin da ba shi kake tsammani ba shi zai bayyana. In kana tsammanin ka tsira, baka tsira ba. Shi yasa wani sahabi ya karanta wannan ayar kuka yake. Ranar mutuwarsa ya ta kuka. Aka tambaye shi aka ce me ya ce, ya ce saboda kada ya je wajen Allah ya bayyana masa ba abin da yake tsammani. Matansa da yayansa sun taru sun hana shi kuka. Sai aka ɗauko wani ana ce masa Hazim ya zo ya masa nasiha ya yi haƙuri. Shi ma Hazim ɗin da ya zo sai kama kuka. Da ya karanta masa ayar shi ma gaba ɗaya sai suka narke da kuka. So mu ba ma kallon mu ba ma kallon kimar lahira ne.
Sahabi wa kenan.
Kawai abin da ya dame mu shine duniya, baka ma damu ba. Baka damu ba. Dan haka duk haɗincin da zaka zai ganin kawai kamar zaka tsira, wallahi ba zaka tsira ba. La yuhibbul kha'inin. Allah baya son masu ha'inci. Yawwa, gara mutane su gyara
Gaskiya akwai aiki.
sosai, ba ƙarami ba wallahi.
Akwai aiki. Gaskiya. So za mu dasa aya a wannan gaba da muka tsaya a wannan lokaci kuma a wannan shiri mai albarka na zauren Sheikh Muhammad Bro. Muna muku godiya ƙwarai da gaske masu kallon mu da masu sauraron mu a kowane mako a cikin wannan shiri. Muna muku godiya ƙwarai da gaske wanda ba su samu damar shigowa ba saboda tuntuɓe na na'ura ko kuma a cunkoso na layukan waya. Muna muku godiya, ku ci gaba da kasancewa da mu domin amfana daga cikin abubuwan da muke saurara muke kalla daga bakin malam. Yanzu kan a madadin dukkan wanda suka tallafa wannan shiri ya kammala zuwa muku, musamman malam da muka da shi don sa guda kan muka muna godiya ƙwarai da gaske.
Gani na gode.
Sunana Abubakar Yahaya dan shirin gabatar da ke fatan za mu sa da ku sabon shirinmu na wani makon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أشد الجهاد جهاد الهوى، وما كرم المرء إلا التقى، وأخلاق بالقول معروفة بفتح.
Thank you.